Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin naku mai farin jini, Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewa da kuma abin da ke kawo musu cikas a cikin rayuwa. Kuma in Allah da mu lalubo bakin zaren, kuma da yadda Allah mu kawo mafita. To a kullum mukan ɗauki maudu'i da ake tattauna a kai. Kuma yau in Allah ya yarda za mu yi magana ne akan a mata a harkar siyasa da shugabanci. Kuma in Allah da muna da bakuncin Hajiya Indo Mai Jama'a, za mu karɓi bakuncinta, kuma wanda an santa 'yar siyasa ce, 'yar gwagwarmaya ce, wanda ake mata take da baya goya marayu. To kafin sunana Halima Ben Umar. Bismillah. Aisha.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Mata a Yau.
Masu kallon mu, barkanku da ƙara kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau.
To alhamdulillah, wato kowa dai ya san siyasar Najeriya yadda take ɗauki salo, kusan ma dai ba zan ce ta Najeriya kaɗai ba, duk inda dai aka samu mata musamman a siyasa, kuma musamman ta arewa, a kullum mata gashi nan mu muke fitowa mu yi dafifi ranar jefa ƙuri'a, mu fito mu jefa ƙuri'a, amma abin takaici sai ka ga ba a ba mu dama mu taka rawar da ya kamata. Kuma mun riga mun san cewa ƙididdiga ko bincike ya nuna cewa duk inda aka ba mata suka shiga wakilci da dama, to ana rage cin hanci da rashawa kusan kashi 65. To shin me isa ba a ba mata wannan dama? Menene, wanne ne laifinmu, kuma menene ba mu daidai ba? To zan fara, Aisha, me ya ra'ayinki a wannan maudu'in yau da muka ɗauka na mata a harkar siyasa?
To assalamu alaikum masu kallon mu. Ina yi wa babbar baƙonmu barka da zuwa takwarata. Duba da mace ce haziƙa jajirtacciya wanda take taimakawa a fannin siyasa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To a har kullum idan muka yi magana akan wannan maudu'i ne mai faɗi.
Haka.
In aka yi magana akan mace a siyasa, wato idan kika yi duba da Afirka gabaki ɗayanta, ba a ba wa mata dama na su fito su riƙa taka rawa a fannin siyasa ba.
Haka.
So da duba da yanayin addininmu da kuma al'adarmu.
Haka.
To amma matar da aka ba wa riƙon gida, ta riƙe gida, ta maida gida gida, ni a ganina me zai hana a bata damar ta taka rawa a fannin siyasa?
Gaskiya. Gaskiya.
Mata muna da rauni, wannan raunin ba wani abu ba ne ba fa, tausayi ne. Kuma su ma mazan da ake ba su dama suke dama a harkar siyasa, ba wai ba sa kuskure ba, suna yin kuskure. To ita macen a bata dama ta daman ne ba a bata dama.
Gaskiya ne.
Yawanci sai kiga idan an ba su dama to baya wuce women leader. Ko kuma idan an bata dama ko da a fanni na siyasa ko kuma irin na fannin ofis mai ƙarfi, sai kiga ana amfani da su.
Gaskiya.
To zan iya cewa mu dai gaskiya a Najeriya mun koma baya sosai a fannin siyasa. Saboda idan za ku yi duba da ku gani har shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari mutum ne da yake cewa ba me yake cewa kwanaki yake cewa matar shi belong to the kitchen. To kin ga abu ne da wani example ne da mu kanmu kowa ya san a Najeriya dai mace ba wani ƙarfi zaki samu a fannin siyasa ba. So da shi kanshi yana misali aka tambaye sai yake cewa ai mace ta belonging to the kitchen and kuma ozaro. Wanda kuma ba haka ba ne ba. Ita mace tana da daman da za ta fito ta taka rawa, sannan kuma yawancin mata suna da hidden talent.
Gaskiya ne.
Wato zan iya cewa wata baiwa wanda yake a ɓoye wanda aka ba su dama ba ƙaramin canji za a gani ba sosai a cikin al'umma.
Baiwa.
So da mace ita take ba da tarbiyya, ita take reno, ita take riƙe gida. To kazalika idan aka ba ta jagorancin siyasa ma za ta gudanar da shi daidai yadda ya dace. Sakamakon yadda shi ma namijin yake gudanarwa sai kiga an ma samu ci gaba. An samu kuma canji wajen cin hanci da rashawa da ake fama da shi. Shi namiji yawanci taurin kai maza suke da shi suka fi mata. To kuma wannan taurin kan yawanci sai kiga shi yake ba mu matsala a fannin siyasa.
Haka ne.
To sai kiga ni a ganina aka ba mace dama ta dama saboda tana da sauƙin kai. To yawanci sai kiga wanda bai ma kai yayi ba za ta ba shi dama yayi.
Haka ne.
Ni dai a ganina har yanzu ya kamata a ce mata a ba su wani dama su riƙa taka muhimmiyar rawa a rayuwar ɗan adam saboda su ma iyaye ne.
To Hafsat, me naki ra'ayi? Mu ji naki ra'ayi.
To, ni kin ga gaskiya da inda aka ce dama women in politics abu ne da yake min daɗi because ina ganin cewa abu ne da ya kamata a ce a dinga ƙarfafa shi.
Haka.
Tunda ko su mazan ma da suke shugabanci ɗin, kin san kullum ana cewa behind every successful man is a woman.
That's a woman.
Sai ki duba ki gani, yawanci duk mazan da suka yi shuhura sosai, in ma siyasa ne nasu yayi ƙarfi sosai, irin suka kama ƙasa sosai, suka yi making wani irin impact.
Eh.
To in kika bi diddigi, sai dai in ba za su gaya miki ba, amma waɗanda suke abin nan da su kusa da su sosai za su san cewa matansu ko matarsu ita ce yawanci ƙwarin gwiwan duk wannan nasarorin da mijin yake samu a abin nan a siyasa.
Haka. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
Sai ki ga kai kana siyasa, idan ka zo neman shawara a wurin matarka, shawaran da za ta baka ma sai ya fi wanda duk wa'annan su wani SA, su PA, su waye da za su baka.
Gaskiya ne.
So kin ga me zai hana a bawa mata su ma dama su dama akan siyasa? Ni da za mu yi da na ga cewa wannan ne ma topic ɗin da za mu yi discussing, abin ya min daɗi sosai, saboda ni karan kaina ni ba 'yar siyasa ba ce, amma kuma na fito ne daga cikin tsatson mata waɗanda suka yi siyasa,
Haka. Ke siyasa.
Wow.
because maman babana ta yi siyasa, kuma mamanta, mahaifiyarta ita ma,
Wow.
Da mata yi siyasa.
yauwa, ita ma ta yi siyasa tun lokacin su Gambo Sawaba, tare suka yi
Wow.
Oh, haka.
gwagwarmaya a Kaduna.
Masha Allah.
Mhm.
Sunanta Hajiya Rahmat, wannan Ramatu Tunka. Tare suka yi gwagwarmaya a Kaduna har ya kai da cewa kin ga ita asalinta ita 'yar Katsina ce, aure ne da zama ya kai ta Kaduna.
Masha Allah. Mm.
To amma Hajiya, irin gwagwarmayan da suka yi a lokacin ya kai ga cewa ko 'yan unguwan ma a gidanta suke sauka.
Wow. Masha Allah.
Da kyau.
Irin ko kuma in ka zo, in wani ya zo, kisan a lokacin Kaduna shine center.
Santa, eh sosai.
To in har mutane irin suka zo irin su cirani haka da buɗe ido da sauran abubuwa, to a gidanta har yanzu nake miki magana, gidan yana nan a Gumel Road a Kaduna, yana nan a tsaye.
Mhm.
Mutane mu kanmu mun tashi mun ga mutane suna zaune a cikin gidan, ba maganar haya ba wani abu, saboda wannan ƙarfin da ta yi a lokacin a siyasa.
Cikin gida. Haka ne.
Suna gerin mata, za a taimaka wa mata, za a ƙarfafa musu gwiwa.
Mhm.
Kin gane duk irin wani abun da ake ce mishi activism suna yi.
Haka, eh. Mm. Haka. Mm.
To bayan ita ma kuma ta kwanta dama, mahaifiyar babanmu, ita kakar tawa kenan, su ma suka zauna suka yi forming wannan jam'iyyar matan Arewa da su marigayiya Hajiya Laila Dogon Yaro, eh, tana ciki, sunanta
Eh. Mhm. Tana ciki, eh, Hajiya Lela. Mm.
Masha Allah.
Hajiya Hadiza Bello, amma an fi kiranta da Inna Sisi.
Mhm.
Masha Allah.
Suka zo suka yi forming har sai ya zama na ma cewa daga baya kuma sai irin aka yi creating chapters chapters haka a kowane state.
Haka, eh, ƙwarai. Mm.
Tunda ko lokacin mu muna ƙanana fa, ni ina iya tuna da ita da matar Tanko Yakasai, Hajiya Rabi.
Mm.
Yawanci zaki ga duk tare ake irin su wani meeting, su wani abubuwa. Yanzu dai ai ita Hajiya Rabi har yanzu tana nan, amma dai su Laila Dogon Yaro kin ga su sun riga sun kwanta dama.
Haka. Tana nan. Mm. Haka.
To sun yi ƙoƙari, kin gane, sun ba wa mata ƙwarin gwiwa. In ma kana da wani problem ne, in ka zo wurin su kawai ka sa a ranka cewa abin nan ɗinka, kukanka an riga an share maka.
Sosai. Share.
Sai ki ga duk inda aka sa mata a matakin leadership, matakin irin su yi jagora, to gaskiya abin fa sai dai kawai a yi hamdala, because suna making huge impact ɗin da sai ki gani wani namijin ma in kika bashi shekara da shekaru bai yi ba.
Bai achieving
So ina
Haka ne.
ba.
ga gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce mata ana ƙarfafa musu gwiwa a wurin siyasa.
Gaskiya ne. Kuma duba da idan kika ga ƙasashen da suka fi mu ci gaba, yawanci sai ki ga sun ba mata dama suna riƙe wasu muƙamai masu ƙarfi.
Mm. Mm.
Duba ki ga ƙasar America nan, abun nan ɗinsu mataimakiyar abun
Mm.
Shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa.
nan ɗinsu gaba ɗaya mace ce.
Mm.
Haka na Paris, haka na Ingila, duk yawanci za ki ga mata na riƙe da muƙamai masu ƙarfi, kuma sai ki ga sun fi mu ci gaba a harkar al'amuran rayuwa. To kin ga ƙasashen da ma suka fi mu ci gaba sun ba mata dama suna taka, mu me yasa bara mu ba namu matan dama ba?
To ai in kika duba ma ba a ma tafi can ƙasashe, kika zo Afirka.
Mm. Mm.
Sanda aka fara maganan affirmative action a ba da kaso 30. To kin ga ƙasashe kamar wanda su ai sun tafi 50 ma.
Mm.
Haka.
Duk wato duk zaɓe da za a yi, duk wani matsayi da za a rabar, kashi 50 na mata ne.
To ki gani.
So kin ga ƙasar Afirka ma kenan wanda inda suke ba mata goyon baya.
Mm.
To mu yanzu misali a Najeriya in kika zo, idan kika je wato House of Rep, a cikin su kusan 109 za ki ga cewan
Mm.
Wani senators,
ai Senate za ki ga bakwai mata bakwai ne kaɗai a ciki. Sannan kika je ɗan kuma 360 za ki ga mata 22.
Mm. Mm.
Shin me yake faruwa?
Wallahi.
Bayan kuma in kika duba wajen zaɓe za ki ga mata sun fi kowa yawa wajen fitowa zaɓe.
Kuma ma
Kuma za ki ga mata suna fitowa su ce za su yi takara, za su yi na state assembly, za su yi House of, ba wai matan ne ba su fitowa ba.
Sosai ma da 'ya'yansu.
Har governors ma su nema.
Matan suna fitowa, eh, to amma sai ki ga a wajen party primaries, wanda ina jin za mu bar ma Hajiya Indo dan ita za ta fi mu sanin sirrin
Mm.
Sirrin gaskiya.
abin da ke faruwa a gurin, dan akwai wani abu da ke faruwa a cikin wanda mu da muke waje ba lalle ne mu sani ba, ba lalle ne mu gane ba.
Ba za mu sani ba.
Amma dan ne mun ya isa haka, kuma ya kamata mu tashi tsaye Don saboda mu ma mu nemo haƙƙinmu.
Gaskiya ne. Mm.
Menene haƙƙi? Yanzu misali akwai in kika je jihohi, kika je state assembly na jiha, sai ki ga ba mata.
A ba mata gaskiya.
Kuma za ki ga an ce wai chair committee on women affairs, sai ki ga namiji.
Sai ki ga namiji.
To ni kullum na gani sai abin ya ɗaure min kai, sai in ce to me ya sani, sai in ce to me ya sani akan harkokinmu, me ya sani akan abin da suka shafe mu?
Sai ki ga namiji ya fito. Wallahi.
Kun gane? To so wannan abin yana ɗaure mana kai. Kuma ni wani lokacin nakan yi tunani, ba wai karanta ne a wani guri ba, nakan yi tunani in ce wataƙil son kan maza wanda ko ina su suke so su babbake ko ina.
Dama maza akwai son kai ai.
Eh, to mata kuma suna da tausayi.
Suna da shi.
Mata suna tausayi.
Idan ka ba mace dama ta tsaya a takara ta ci zaɓe, ko ka bata ko matsayi ya zo a bata, wasu jihohin sukan yi ƙoƙari wajen ba su matsayi, political appointments, akan ɗan yi wannan ƙoƙarin.
Woman leader kenan.
A'a, ba women leader ba, political appointments kamar kwamishinoni, permanent secretaries da waɗannan.
Ko kwamishina ko?
Kuma a private sector akan ɗan samu, amma gaskiya ba da yawa ba, kaɗan akan samu.
Kaɗan.
Amma wasu jihohi sukan yi hoɓɓasa su ba mata da yawa. To amma wannan sirrin da za mu so in Hajiya Indo ta zo ta gaya mana sirrin nan,
Gaskiya ne.
A gaskiya ni
kuma za ki ga
To akwai
ma zan so.
matan suna fitowa, ba wai ba sa fitowa ba.
Akwai kuma wani abu guda ɗaya da yake damuna. Ko kun lura yawanci governors ɗinmu ma haka, sai ki ga baki ma san wace ce first lady ɗin wata gwamna na wani gari ba, sai ki ga ko shi yake ɓoye ta ko ita take ɓoye kanta.
To ai yawanci
Mamaki, sai ki ga ba sa iya fita su yi gwagwarmaya aka a ɗan taimaki childhood girls education ɗin nan,
babu ma ƙwarin gwiwa.
Haka.
a ɗan yi abubuwa duk, sai ki ga ba wani state ɗin ma baki sanin wace ce matarsa. Ne ce to ko me yake faruwa?
Eh, to ai kin san wannan baya rasa nasaba da kin san aikin gwamnati. Kuma ba a cika son a samu shigan mata cikin harkar gwamnati ba. Kamar yadda kika ce da za a tsaya, a'a, kamar yadda kika ce inda za a tsaya kamar tana da ƙungiya, ta tsaya ta kula da ƙungiyar harkokin mata da sauransu, amma ba a shiga ba.
Kuma bayan kin samu madafan da zaki taka ki taimaka Anta Halima. To.
Dan akwai wata jiha kwanaki da muka yi magana za a yi International Women's Day na bara, ba na bana ba. Sai muka zauna da meeting, akwai wata jiha, ita jihan sai yake faɗa yake cewa sai aka ga matar ta fito akan chairperson ta kwamiti, sai ce a'a, yana shigowa gwamna ya gani ce ya na ganta, sai ce da commissioner, ya ce a'a honorable, sai dai ta shigo as committee member amma ba ta yi chairing ba, saboda wannan chairing din na 'yan gwamnati ne. So kin ga shi, so shi ma ina da wani salo din na cewa akwai inda ya kamata su ba da tasu gudunmuwar, amma ba su a ofishin nasu, amma ba su shiga ma'amalar
Wato CNGOs kenan.
Amma kin san Hajiya, ko ni abin da na yi noticing.
gwamnati ba. E, za mu je ɗan hutu.
Okay to.
Masu kallon mu, mun koro bayani kuma lokaci, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah in muka dawo za mu ɗauki bakuncin Hajiya Indo Mai Jama'a, 'yar siyasa kuma 'yar gwagwarmaya. A dakace mu. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ga wanda suke zuwa akwatin talabijin ɗinsu yanzu, muna tattaunawa ne akan mata a harkar siyasa da kuma irin gudunmuwar da muke ganin cewa mata za su bayar, kuma sannan me isa ma mata ba a damawa da mu sosai a cikin harkar siyasa. Kuma kamar kafin mu tafi mun yi muku alkawarin bakuncin karɓan Hajiya Aishatu Mai Jama'a, wanda daga farko na ce Indo, wanda kuma sunan gida ne, amma dai an fi saninta da Hajiya Aishatu Mai Jama'a, wanda muka ce 'yar siyasa ce, 'yar gwagwarmaya ce, wanda muke mata lakani da baya goya marayu. To Hajiya Aisha, barka da zuwa wannan fili na mata a yau.
Alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To
Barka da zuwa.
Masha Allah, sannu
Barka da zuwa Hajiya.
Ya hanya ya sannu.
ku lafiya kalau, alhamdulillah, masha Allah.
Barka da zuwa.
Yawwa.
To kamar da yadda kika ji maudu'in maudu'i, muna duba mata a siyasa da kuma tsari na wakilci da ya kamata a ce mata suna riƙe waɗannan matsayin, da kuma an ci zaɓe appointments ɗin da ake ba mata.
Haka.
To a kullum za ki ga musamman jihohin arewa mukan samu nakasu wanda ba a samun mata a ciki, ba kuma babu mu da matan ba ne, matan da su kuma suna fitowa, amma sai akan samu akasi. Wani lokacin an zaɓi mace ko ta fito an ga tana da mutane, sai a ce to ai sai a yi ɗan tattauna, sai a ce ta sauka, shi namijin ya hau. To wai shin ma menene ne, meye sirri ne, tunda muna so mu gane meye sirri ne da ake samun mata kullum mu ne ci baya, gashi dai mu ne muka fi kowa jefa ƙuri'a?
Masu sauraron mu da kallon mu, ne muku gaisuwa ta addinin musulunci da fatan cewa mun wayi wannan gari lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Halima, kin ɗauko magana wacce take buɗaɗɗiya kuma ba za ta yiwu a buɗe ta a Fece ta gaba ɗaya ba saboda dalili. Da akwai iyaka irin limit da zaka iya tsayawa a faɗan magana idan kana cikin institution na gwamnati.
Gaskiya ne.
Saboda wannan gida watakila da akwai
Ba ma na gwamnati ba ne, ba kuma na siyasa ba ne.
To alhamdulillah. Watan siyasa a yanda take ga ya mace, zan ce miki kamar a jininta ike. Duk mace yar siyasa ce.
Haka ne.
Sai dai in bata zama active ba ko kuma ta zama dormant.
Ba ta samu dama ba.
To.
Because kamar yadda na ji ɗazu yarinya ta faɗa da ta ce mace ce take raya gida, ita take tafi da siyasar gida, ita take tafi da siyasar makota, ita take tafi da siyasar unguwa.
Gaskiya ne.
Duk inda kika duba kika ga an ba mace shugabanci ko kuma wakilci a guri, za ki ga ai dole sai ta hada da siyasa.
Gaskiya ne.
Ko a zamanta ne, a zamantakewa a gidanta, sai ta hada da siyasa.
Kewa. Gaskiya ne.
Saboda haka ka ce ma za ka yi siyasa ba mace, baka yi wa kanka adalci ba, baka yi wa kuma mutanen da kake so a shugabanta ko a jagoranta wa adalci ba.
Haka ne.
Saboda da akwai abubuwan da mace za ta iya maganinsa kadai wanda ita Allah i ba wannan nasibin, bai ba namiji ba.
Gaskiya ne.
Duk fahimtansa, duk iyawarsa, wallahi rawar da mace za ta taka a harkar siyasa in ka ba ta wakilci, wallahi namiji ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Because ba zai iya kawo kansa level din da zai fahimci matsalar ba.
Gaskiya ne.
Ita kuma mace za ta shige ma wani level din, ta shiga ƙarƙashin ƙasa ma ta nemo matsalar, ta fito da za ta yi maganin ta, Halima.
Gaskiya ne.
Wato sauƙin kai.
Saboda sauƙin kai da kuma saboda nature ɗinta da yadda Allah ya bata.
Haka ne.
Na cewa ita mai kula ce, mai rayawa ce, mai ɗorawa ce akan gwadabe na daidai. Wanda a dama ita haka Allah ya halicce ta. To kin ga kuwa idan ka shiga siyasa ka bata wani ɓangare kace ta lura da shi, to wa'annan mutanen da kace ai musu aikin, ka yi musu adalci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ka ba su hakkin da za a kula da su.
Masha Allah.
Siyasa yau, especially a arewa, especially a arewa, watan ba a ba mace level fair level ground ba.
Gaskiya.
Ba a ba mu ba.
Gaskiya ne.
Duk matar ta fito ta ce yau tana siyasa a arewa, yanzu ne ma dai aka dan daga mana kafa, ba a kira mu names, ba a samu, ba a ce mana sunaye na ɓatanci.
Sosai. Gaskiya.
Saboda yanzu an ci gaba, an ga cewa masu ilimin suna cikin siyasa.
Haka ne.
Amma inda da ne, za ki ga matanmu na da da suka yi siyasa, sun yi siyasa a cikin wulakanci, A wahale.
A wahale.
Sun sha ɗauri, sun sha zagi, 'ya'yansu an dai ba auren 'ya'yansu, sai a ce 'yar gidan wance ce, ya za ka aure ta zo gidanka ta ɓata maka 'ya'ya ko ta ɓata maka iyali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So kin ga duk irin wannan stigma ɗin mutanen mu duk sun yi bearing. So sai muke ta tunanin cewa mu kuma da muka zo yanzu muke yi, wai za mu samu wani sauƙi.
Haka ne.
A'a, sai babu sauƙin.
Ayyo.
Duk da ilimin.
Duk da ilimin da nuna musu cewa za mu iya ɗin, da gogewar za mu iya ɗin, amma wallahi babu sauƙin.
Haka ne. Da gogewar. Gaskiya ne.
Kamar yadda Halima ta faɗa, ta ce, ta tambaya, ta ce za ka gani an fito, ka fito, amma sai ka ga an neme ka an rasa, ko kuma ai wani abu da a ce ka janye.
Haka ne.
Ai ka isa ne ma za a zo a roƙe ka ma a ce ka janye, ka ma isa ne.
Gaskiya ne.
Amma in ma baka isa ba, sai dai kurin ka ji ma an yi kiran ka, za a ce maka wance mun tsaye da fawa ne a guri kaza, sai dai ki haƙura, in an ci gwamnati ai miki kaza.
Allah sarki.
Kamar irinmu da muke dagiya sai mun tsaya. To a primary election dama delegate din nasu ne.
Haka ne.
So suka naɗa kayan su. Ke mace baki da hujjar naɗa delegate, sai kin zo ma tsayawa zaɓe ma za ki san delegate din.
Gaskiya ne.
Saboda haka su suka zaɓi delegate ɗinsu na kowanne ward.
Haka ne.
Saboda haka su za su shirya delegate ɗinsu akan layi, su za su kawo musu wa'anda za su zaɓa. Wane shi za ku jefa ƙuri'a, wance ta fito mun yi mun yi ta janye, ba ta janye ba, saboda kar ku zaɓe ta. Ku dan bata ƙwaya uku, kai ka jefa wance.
Gaskiya ne.
A delegate fa na ward 11, kowanne ward ɗaya sai a ce kai ba ta ƙuri'a ɗaya a wannan ward ɗin, mazaɓar Sabon Gari ku ba ta biyu, mazaɓar Yaryasa ku ba ta guda ɗaya, mazaɓar Na Ta'ala ku ba ta ɗaya.
Ki ji fa
Ina muke zancen local government ɗina kenan.
Ki ji tukunna.
Eh, dama.
Mazaɓar Jan Dutse ku ba ta guda ɗaya, mazaɓar Tudun Wada cikin gari kar ku ba ta ko ƙwaya ɗaya.
Ki ji tukunna.
So saboda haka idan aka tara wajen guda 110, sai kin tashi da ƙwaya uku ko ƙwaya biyar.
Haka ne. To Hajiya, ya aka yi kika fara siyasa ne?
To, da farko dai da ƙungiya na fara.
Haka ne.
A lokacin da mai gida ya samu chairman na local government, domin da ya tsaya takarar majalisar tarayya da ba mu ci zaɓe ba lokacin Shagari.
Haka.
To sai kin san lokacin da ana yin siyasa a lokacin da siyasa tana da mutunci, Idan an kafa central government, party ɗin ya kafa central government, to duk wanda suka tsaya takara a state da local government, sai a ce duk a yi list ɗinsu, sai a tura Abuja.
Wai lallai kin daɗe. Haka. To.
Sai kowanne sai a duba wanne category ya kamata a kai shi.
A kai shi, eh.
Saboda kar ka zauna a ƙasa. Kin ga lokacin adalci
Masha.
Da kyau.
kenan.
Eh, gaskiya.
Tsaftar siyasa mai tsafta kenan fa.
Exactly. Kin gane ko na?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba za a bar ɗan siyasa a ƙasa ba. Ka yi takara baka ci ba, to amma gwamnatin ka ce yanzu take mulki, ba za a bar ka a ƙasa ba.
Eh. Da kyau, da kyau.
Allah sarki.
Sai a ɗauke ka. To sai da muka yi takara ba mu ci ba, lokacin PRP ce zo ta share Kano gaba ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Duk inda aka ce aka yi zaɓe a Kano, babu wanda NPN ya ci zaɓe, PRP ce ta ci zaɓe.
Eh, sosai.
So da aka sai Shagari aka tura sunayen su mai gida can Abuja, sai aka tura mai gida ya tafi Industrial Training Fund Jos, ITF.
Haka.
To a can na haifi duk yara na, a can muka zauna muka yi komai.
Ah, masha Allah.
To da aka sake dawo da siyasa again, sai mutan gida suka sake cewa mai gida ya sake dawo ya zo ya tsaya musu takara.
Mhm. Haka.
Alhamdulillah.
To sai ya dawo ya yi takarar chairman, sai ya ci zaɓe. To tun daga lokacin ne kuma sai na ga cewa to tun da ni dai ba karatu zan koma ba, ba aikin gwamnati nake ba, ba kuma aikin nake, sai ce to bari in kafa ƙungiya.
Ah. Ni sha'awa. Ayya.
To kin ji yanda na
Ki ji tukunna.
Kika fara, haka ne.
fara siyasa. Haka.
Dan na san na tuna lokacin da na je aiki Tudun Wada, lokacin kina matar chairman.
Chairman.
Matar chairman, na ga yadda kike hidima da mata da
Exactly.
To kin gani.
sauran. To ban sani ba Aisha, kina da tambaya?
Eh, wato tambayan da nake son na mata a matsayin mama na iyayenmu ne yanzu, ko in ce siyasar da ake ja ta ragamar yanzu, wani irin ƙalubale kuka fi fuskanta wanda shine wanda 'yan siyasan mu ne yanzu wanda suke sha'awan tasowa za su ji daga gare ku kuma za su san yadda za su yi abin nan ɗin abin, kuma wani irin ƙorafi kuka fi samu daga matan da ko kuma mutanen da suke so su ga lalle lalle kun zama wani abu kuma ba su samu ba, hakan bai yiwu ba, wani irin ƙalubale kuka fi fuskanta?
To na ɗaya bari in faro da ƙalubalen. Na ɗaya, an riga an lalata siyasa. Ta zamanto ko sai kana da ubangida ko sai kana da mahaukacin kuɗi sannan za ka yi siyasa.
Haka ne.
Kwarai. Abin da yake yanzu kenan on the ground, take it or leave it,
Haka ne.
Wato sai ma ka haɗa duka biyu
haka yake.
Haka ike.
kenan.
Sai kin haɗa duka biyun. Ko dai kina da godfather wanda zai ce ke za a yi ko kai za a yi.
Mhm. Yawwa.
Regardless ko kana da kuɗin ko baka da kuɗin, regardless ko ka iya ko baka iya ba, regardless ko za ka cancanci
Ya ba. Mm.
Ki ji tukunna.
wannan matsayin in ka je za ka yi delivering abin da ake so a yi din. Idan ya ce kai ne kai ne, ka riga ma ka zama.
Mm. To alhamdulillah.
Ikon Allah.
Sai a zo a yi maka munna.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai a ɗora. Masu kallon mu, a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna akan mata a siyasa, kuma sannan Allah ya nufe mu muka samu bakuncin Hajiya Aishatu Mai Jama'a, inda mun ka fara jefa mata tambayoyi lokaci ya halin nasa. To za mu koma mu ci gaba da tambaya. Hafsat, ban sani ba ko kina da tambaya ma Hajiya?
Eh, to ni tambayan da nake so in yi shine, a naki ra'ayin wani irin gudunmawa kike gani ya kamata a ce a bawa mata da suke so su yi siyasa? Irin gudunmawa da ƙwarin gwiwa, tunda duk wannan abubuwan da muka yi magana akai, kin ga wasu za su ɗan zama discouraged don kaman akwai abin karya gwiwa a cikin lamarin siyasan mata.
Mhm, mhm.
To wani irin gudunmawa ya kamata a ba su saboda waɗanda suke so su shiga su ma su samu ƙwarin gwiwa?
To, na ɗaya dai, idan mace 'yar siyasa ce, watan ka riga ka san direction ɗin da za ka bi a siyasance.
Haka ne. Mm.
So ba sai an baki wani ƙwarin gwiwa na ki fito ki ci gaba ba. Ai abu ne wanda yake passion ɗinki ne.
Mhm.
So kike ki yi don saboda ki kawo wani canji.
Haka.
So idan ku kina so ki yi abu don ki kawo canji, regardless duk wani obstacles, duk wani hayaniya da za a yi, at least you will still be steady. Za ki zamanto a tsaye kike firm.
Haka.
Kamar ni sau uku ne takara.
Ikon Allah.
Kuma har yanzu ban daina ba. Kuma idan situation ya warranting zan sake tsaya takara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Saboda dalili, duk ƙwarin gwiwan da zaki ba mace sai kin kawar da wa'yansu abubuwa tukuna.
Masha Allah.
Sannan za ta samu in ma situation ɗin zai zama mata favorable.
Haka.
Na ɗaya, sai waɗanda suke shugabannin jam'iyya sun ba wa mata gurbi a cikin ruhun jam'iyya.
Haka ne. Haka.
Ba a ba mu kullum woman leader ba.
Gaskiya, gaskiya.
Wallahi. Kamar yadda na faɗa da.
Za ki iya yin deputy chairman ta jam'iyya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Za ki iya yin secretary ta jam'iyya.
Sosai.
Za ki iya yin organizing secretary. Za ki iya yin publicity secretary.
Sosai.
Sannan za ki iya yin woman leader ɗin.
Sannan za ki iya treasurer ta jam'iyya.
Kwarai da gaske.
Wannan duk abu ne wanda mace za ta iya. To amma ba a ba mu.
Nai.
The only position da ake bawa mace shine woman leader.
Duk na fi jin ma ni woman leader nan.
Gaskiya ne.
Yanzu ni sau huɗu ne woman leader.
Wallahi tallahi.
To kin ji.
Kin gani da bani tsaya takara a ANPP ban ci ba, aka bani woman leader. Ba a bani na tsaya, aka bani woman leader. Na zo na tsaya a PDP, aka ban woman leader. Yanzu ina PRP, an sake jefa min woman leader. So kullum a haka kake, a nan zaka kare a woman
Ikon Allah.
Abin takaici, abin dariya.
leader. To amma ɗazu na ji wata ce magana ta ce me isa kamar na ji kin yi magana kika ce an ba mata guraba da yawa a gwamnatance. But ina so ki kalli abun a siyasance. Duk matar da kika ga an bata appointment a gwamnati, ba 'yar siyasa ba ce.
To.
Ba real activist ta siyasa ba ce, active politician ba ce ba.
To fa.
Saboda haka ya za a yi ta cicciɓo 'yan siyasa da ƙasa ta taimaka musu?
A ba zai yi ba.
Saboda idan an zo raba mukami, ɗan majalisawa ne muna son ka ba mu candidate, ai matar da ta wahalta masa ko kuma 'yar uwarsa ko tasa ita zai ɗauko
Ya ba da.
ya ce a bata advisor ko a bata SA. Shugaban jam'iyya muna son candidate, tasa zai ɗauko ce a bata kwamishiniya.
Ikon Allah.
Wane ne wane ne, matar gwamna tana so a bata slot, mutanenta za ta ɗebo ta ce gashi nan duk a watsa mata su a cikin gwamnati. So za ki ga mata sun yi yawa, amma gaba ɗaya sun zama mana taron yuyuyu.
Tunda ba 'yan siyasa ba ne.
Ba 'yan siyasa ba ne, ko ba 'yan siyasa ba ne, ko 'yan bin 'yan siyasa ne.
Wato kawai dai ina fahimci mama kina nufin mutane da ake amfani da su kawai an sa ka dole kuma ka yi abin da ake so.
Exactly, because idan aka ce ai shi sa na ce miki da akwai bambancin elective da appointed.
Tunda ɗaukan ki kawai aka yi aka baki ai.
Ni ke kika zo kika ce mu riƙe mun nan, ai ba yanda za in saki nan in koma in riƙe can. Nan gurin kika ce in tsaya in riƙe miki.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
So ko ba daidai yake nake riƙe da gurin ba, zan yi ta riƙe gurin haka. Kuma na san can gurin in na juya shine daidai, amma ba zan da iko da in na juya za ki ce ban da amfani in tafi, ba na kare interest ɗinki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin fahimce ni?
Na gane.
So kullum ala kulli halin ba 'yan siyasan ake ɗebowa a ba mukamin da za su kula da 'yan siyasa ba, su cicciɓo 'yan siyasa su yi mentoring ɗinsu su zo su shiga cikin siyasar ba. So wannan ma sai mun kawo da wannan.
Tukunna.
Shi ma ƙalubale ne ga mata 'yan siyasa babba.
Babba.
To Hajiya, shin wani irin me yasa ma tukunna mata suke siyasa? Me ne kalubalen su tukun ma tukun?
Eh to, kalubalen da isa mata suka ga ya kamata su shigo siyasa saboda ba mu da wakilci.
Haka.
Muryarmu ba a jin muryarmu.
Gaskiya ne.
Kuma abubuwan da suka dame mu ba a addressing ɗinsa. Kamar infant mortalities, asibitin gurin haihuwa, immunization ɗin nan, yaran mu,
Gaskiya.
Empowerment.
empowerment, makarantar 'ya'yanmu, yaran mun kin dubi titi, yaran mu ne ga sanar duk a titi suke yawo.
Wallahi.
Yanzu inda da akwai mace a House of Assembly kamar inda nake ta nacin na shiga.
Ina sarki.
Muna da 44 local government a Kano State.
Allah ba da sa'a.
Sai kin shiga insha Allah.
Ƙwarai.
Amma ba a taba mace yar majalisa a Kano State ba.
Ba a taɓa ba.
Banda Kyauta Balaraba da aka nada ta, ita ma nominate ɗinta aka yi ta zo ta shiga house. Ita ma kin ga bata daɗe ba.
Eh, gaskiya.
Banda ita har yanzu ba a samu mace ba. Mu ba cewa muka yi za mu yi shugabanci ba. Wakilci muka ce a ba mu dama.
Wakilci gaskiya ne, gaskiya ne.
Wakilci fa. A ce wai a to alal misali muna da three senatorial districts.
Gaskiya ne.
Haka.
A ba mu ma kujera ɗaiɗai mana.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Kano South a ba mu ɗaya, North a ba su ɗaya, Central a ba su ɗaya. A samu mata uku a fara. A ga yanda za mu taka rawar a cikin House of Assembly ɗin. Abu ya gagara.
Wallahi.
Duk mace da ta tsaya sai ki ga mai babban riga ya zo ya ce ai shine yake yau shekara 12 shi zai ci gaba.
Sai ka ce gado.
Kuma ni sai nake gani abin kamar ya fi lalacewa a nan arewa, hajiya, don sai ki ga yawanci a kudancin Najeriya ina sai ki ga akwai mata a nan majalisa da House of Reps da abin nan akwai mata, kuma a abin nan ma mataimakin gwamnoni su ma sai ki gani akwai mata, amma sai ki ga a nan arewa da wuya.
Saboda haka kuma duk ya san sama. Arewa.
Kin ga ko kwanaki marigayya Hajiya Aisha Alhassan, wanda aka fi sani da Maman Taraba, ta nema, ta nema, ta
Yake Mama Taraba.
Allah ji ƙanta.
nema gwamnan nan, ta nema har ya kai ana cewa ta ma ci, amma magudi aka mata a dai abin nan mutane, saboda kawai ita macen ne kamar ba sa so ta yi shugabanci.
Saboda powers to be din a can ba za su yadda ba. Eh.
To me yasa tunda ba amma ba mu dama mun yi ba mu yi shi daidai ba?
Ba balle ma.
To ai dalili ma ai ba mu ma nemi shugabanci ba. Kin ga wakilci ma for you as yar musulma yar arewa, ki zo ki ce za ki chairman, ki ma ba ki gaya kanki gaskiya ba.
Wakilcin ma.
Ki zo ki ce za ki governor, Ba ki gaya kanki gaskiya ba.
Sai ka fara daga ƙasa kenan.
Wato bara ma ki samu
Ai ba zai ba ma zancen ba za ki samu ba ne ba. A addinance da al'ada ma. Yanzu kiya je kina zuwa sarkin Kano ya tashi da ya ganki kina matsayin gwamna, kin ga ai bai dace ba.
Amma jiya ba kujera ba ne Allah ya baka.
Kujera ne Allah ya baka, amma sai ki gani cewa bai taliyin da shugabanci ne bai taliyin daidai ba.
Amma shugabanci
Gaskiya ne.
Kamar ni yanzu a ƙauyen mu Tudun Wadar Ɗan Kade, ba zan shiga ina chairman Ɗan Kade ya gani ya miƙe ya ce mu ranki daɗe ba. It's unthinkable. But amma zan iya yin duk mataimakiyar chairman.
Sosai kuwa.
Zan iya yin kansila, kamar da aka ba ni kansila na agric na I perform very well.
Eh, sosai kam.
Kuma har yanzu ba a samu wanda i kansilan agric yanda ya raba taki kamar yadda ne a local government ɗina ba.
Ki ji tukunna.
Sannan na zo ne advisor akan ta mata, kid you are living witness.
Na sani.
Ba abin da ba mu yi ba a garin nan.
Ki ji tukunna.
We did a lot.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To amma kina ji, abin da yake faruwa shine ni ban san fear ɗin maza ba da ba za su ba mace dama ta shiga house ba. Ni ban san fear ɗinsu ba. Da su fito su gaya mana abin da yake hana su, da akwai dalili.
Ya sa.
Wato,
In ya so idan they are wrong, sai mu gyara musu perception ɗinsu.
To To alhamdulillah.
Perception ɗinsu.
Gashi an koro bayani amma lokacin yayi halin nasa.
Ƙaranci ko?
Eh, a wannan gaba Hajiya Aishatu, wallahi ba mu ai lokaci sai dai
Ba mu taɓa komai ba ko Halima a
Gaskiya Za mu yi part two ko?
wata in sun yarda mu sake mu sake dorawa, eh, in Allah da in sun ba mu izini.
Ga zancen fita campaign, ga zancen harkar kuɗi, neman sourcing na funds, duk ba a yi magana su ba.
Za mu suna jin ki ma ai yanzu Allah ya yarda, so za mu yi ƙoƙari a ga cewa me za a iya yi.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan gaban za mu yi miki godiya ƙwarai da gaske. Na san a irin yanda halin da kike ciki aka samu aka jajibo ki, wannan ya nuna cewa sha'awar ki da wajen tallafa mata.
Gaskiya ne.
To a wannan gaban nake cewa madalla, mun gode da kika samu dama kika zo. Hafsat.
Muna miki fatan Allah ya kai ki gida lafiya.
Masha Allah, to na gode.
Kuma Allah ya bada sa'a.
Amin ya Rabbi, to na gode.
Muna godiya sosai mama, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma Allah ya dafa muku.
Allah kai ki gida lafiya.
Allah ya taimake
To masu kallon mu, a nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, duk da dai akwai kunji abu, akwai maganganu da yawa da ba a iya samu an faɗa ba. To amma dai watakil inda hali za a sake dawowa.
Part two.
A saurare mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawo. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To an yi hutu, mun tafi hutu, mun gama tattauna da Hajiya Aishatu Mai Jama'a. To ya kamata mu tattauna don ta yi batu masu amfani ƙwarai da gaske, masu na faɗakarwa, wanda ya kamata mu ɗan tattauna a ciki kafin mu je tambayoyin da muka samu daga kafofin yada labarai. To Aisha, yaya sharhin da ta yi? Kin ga ta yi maganganu masu ma'ana wanda kuma gaskiya matsaloli ne wanda muke gani, kamar yanzu misali da ta zancen ita ta ma ci primaries din, amma aka matafin ƙarfi aka ce ta sauko, kuma kusan shi ne ma yawanci ake yi ɗin nan.
Kuma wai sai a yi mata da lallami.
Eh, kusan yawanci abin da yake faruwa kenan.
Ki ga ma ni abin da ya fi sosan rai. Ki ga lokacin da ta ce aka kirawo ta, ta ci zaɓe, ta yi komai, aka ce mata ana son a ɗan yi zance da ita na sulhu.
Ta ci. Haka.
Ta ce da daddare ta ɗau jaka niki-niki ta fita. Amma da sai ba ta haƙuri ake wai don Allah ta janye. Ta ce wallahi ta fito tana ƙwalla. To ki ga irin wannan fa. Ta ya za a yi matasan mu wanda suke tasowa su yi sha'awan tsintan kansu a siyasa?
Gaskiya.
So da ki duba fa, yanzu ta ce ta yi woman leader sau uku. Duk kai ta woman leader kai kenan.
Kai kenan fa.
Sau uku.
Ai sau uku ne ko sau huɗu?
Sau uku ta ce ta yi woman leader.
To saboda Allah, saboda Allah.
Duk idan ka ci sai a baka haƙuri, a baka woman leader, a baka haƙuri, a baka woman leader.
Kuma ba wani aiki ake ba a woman leader
Babu abin da za ka yi kenan kai banda. Kuma ki duba babban mahimmancin ma ni abin da na fi mai da hankali akai, ki duba da tace da ta riƙe fannin agriculture ɗin nan.
A'a, ba aiki ake ba.
A ƙwarai.
Tace ki duba yadda aka amfani dai taki dai, tace irin tace har yau idan fa ta je wannan local government din, haba haba ake da ita, ana ga hajiya ta zo, ga hajiya ta zo, ce har yau. To ki duba fa ki ga irin
Don wannan lokacin kan ta taimaka wa musamman mata manoma, har da mazan ma, ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Wannan ai ya nuna cewa kenan matan dama ne bamu samu ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dama ne bamu samu ba.
Kwarai. Ai maganan ma kenan.
Because once muka samu wannan daman, za mu yi canjin da su mazan ma ba sa yi. To ni kuma ina ga wannan shine abin da yasa suke danne mu din.
Ito.
Saboda sun san cewa wannan matsayi da ko kuma wani kwarjinin da ake ganin su da shi, idan har suka bari mata suka kai ma, tunda ai ta yi magana ne akan ma cewa to amma bar mu ma a matakin mataimaki mataimaki, irin su mataimakin chairman, a councilor, irin kin gane su mata su zama su ne vice vice ɗin abubuwa.
Tausayin ko
Da kansila.
Yauwa, da kansila.
Kansiloli.
To idan ma aka bar mata akan haka ɗin, ya nuna cewa su abin da za su yi matan sai ya mafi ma wanda shi kan shi chairman ɗin Bai yi ba.
Gaske.
Wanda kuma ba dalili ba ne da zai sa a ce wai dan saboda wannan kuma sai a dinga wani kiranka a gida ana baka haƙuri.
Kuma kin ga
Wannan bai dace ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Zalunci.
Kin ga kuma abin da ta ce na kan yadda idan aka ba wa mata dama suke damawa, saboda ta ce shi namiji ba zai iya saukar da kansa ya ma gane ina matsalar take ba.
Zalunci ne. Ba zai yi ba.
Gaskiya,
Amma ita mace za ta saukar da kanta to an end da sai ma ta san menene matsalan ta kuma gyara shi.
matsalolin Gaskiya, gaskiya ne.
Amma namiji ba lokaci, ga kuma yanayin dai halayyarsa ta ɗa namiji, wannan dole ne a jikinsa yake. Kin san shi ɗa namiji yana da son girmamawa, ba kamar mu mata ba.
Gaskiya.
Ba za su je ƙasa ƙasa ba. Kisan yawanci matsalolinmu na ci gaba a nan arewa ko a grassroots yake, hajiya.
Haka.
Sai ki ga yawanci irin a ƙasa ƙasa ne. Kin gane, irin a cikin unguwa wurin marasa ƙarfi.
Haka.
Irin wannan grassroots ɗin da ake faɗa. To kuma wannan grassroots ɗin su kansu maza ba ma sa zuwa, ba ma sa son ma su je. Ko ma a sun ma zama ma ciyaman ɗin, yanzu da wuya ki ga wai ciyaman ya je local government ɗin shi yana bi unguwa unguwa ko irin layi layi ya ga menene matsalan talakawa.
Ba a yi.
Amma kin ga ita mace za ta iya wannan.
Sosai ma.
Za ta iya gearing up ma duk matan da ke cikin unguwanta wa'anda ba su da ƙarfi, ta ji matsalolinsu, ta yi shi komi a rubuce, ga wannan abin da suke so, ga abin da ba su da shi, ta je ta kai mishi shi a matsayin shi na shi chairman din, ya ba ta approval da komi. Kin ga ta zo kuma ta yi making wani huge difference da impact. To amma kuma yanda ba a ba mu daman gaskiya shine ya kamata a ce, to ya kamata dai gaskiya a ce mu fito.
Haka ne. Za mu yi ƙoƙari dai a ƙarshen shirin mu fito da mafita.
Mu ƙara nuna ƙwarin gwiwa cewa irin, A fito da mafita.
Gaskiya wanda watakila muka ci sa'a sai yi tasiri.
Sosai.
To bari mu je ga wasiƙunmu da aka aiko. Akwai Binta daga jihar Bauchi wanda ta yi mana fatan alheri. Ta ce gaskiya wannan maudu'in da kuka ɗauko ya yi ƙwarai da gaske. Gaskiya ya kamata a dinga ba mata daman siyasa domin akwai gudunmawa mai yawa da za su bayar wajen tafiyar da kuma gyara tattalin arzikin ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda muka yi magana ɗazu ne, ai bincike ma ya nuna duk inda aka samu mata suna ciki, to ana cin hanci da rashawa yana kasuwa da wani kaso mai yawa.
Haka ne. Yana raguwa. Kin san ita mace tana da amana ai.
Gaskiya ne.
Za ki ga ko a makaranta idan irin aka ba wa mace, me ake kiran shi ne, treasurer a
Gaskiya kuma tana da shi.
Eh, haka.
irin su jami'an nan.
An fi ba mata ma ai.
Sai ki gani yawa amma ba mata.
An fi ba mata.
To ba ki gani ma ko a ƙasa ma Minister of Finance ma an ma fi ba wa mace.
Gaskiya.
Saboda ita mace ita akwai ta da tattali da kuma riƙon amana.
Gaskiya. Da kuma riƙon amana.
Gaskiya kuma ko a fannin organizing secretary a makaranta sai ga an ba mace.
Gaskiya ne. Za ki ga.
To me dalili? Sai ga ko wani abin za ku yi aka wakilta mace, ai sai ta fi organizing din
Gaskiya.
Sai ta fi.
shi dalla dalla.
Gaskiya. We are very composed kuma very organized mata.
Abun ma tun daga fa makaranta fa abun ga fa shi nan fa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kawai dai.
To ta biyu kuma akwai Bilkisu daga jihar Kano, ita ma ta ne mana fatan alheri. Ta ce ni dai shawara nake so ku bani.
Muna amsawa.
Ina da ra'ayin shiga siyasa, sai dai ina irin tunanin al'umma za su yi ina da tunanin irin al'umma za su yi min wani irin kallo al'umma za su yi min kamar mara tarbiyya. Kuma ina da burin ba da gudunmawa domin ceto rayuwar mata. Ina sauraron shawarwarinku, ku huta lafiya. To tana so, kin ga tana so, ita tana da manufa, don wasu kawai so suke su shiga siyasa, amma kin ga ita tana da nata ra'ayin da akwai manufar da take so, tana so ta ceto mata.
To kin ji.
She has passion.
Kuma gaskiya mata suna buƙatar wannan ceto din a ceto rayuwar mu.
To ni dai shawarar da zan bata, kamar yadda muka buɗe shirin na farko da mamanmu baƙuwa da ta tafi na take cewa ai shi da ita daman mace ai tun ainihin ta 'yar siyasa ce.
Haka. Haka ne.
Dama sai dai idan baki niyya ba ko baki zama very action ba.
Ke ki shiga.
Haka.
To dama ai mace 'yar siyasa ce, kawai ki kadara a ranki zaki. Insha Allahu kuma zaki.
Kuma za ta iya. Kuma za ta iya.
Insha Allah ni wannan shawarar da zan bata
Za ta iya sosai ma kuwa.
Eh, To
sosai ma.
Ni shawarar da zan bata gaskiya shine kamar yadda ita baƙuwar mu ta faɗa, in dai kana da passion ɗin.
Haka.
Dan zaki ga ko ma ba siyasa ba ne ko wani sana'a ne, in dai kana da passion ɗin, kana da son yin abin, to sai ki ga duk wani ƙalubale da zaka samu ba zai dame ka ba. Kawai zaka yi yawwa, dama ka san da shi, kana ma expected ɗin shi.
Dama ka san da shi.
Za ka yi.
Zaka kakkaɓa kayanka ne and you move forward. So ita ma abin da ya kamata ta yi kenan, ta sa a ranta cewa ina so in shiga siyasa don saboda in kawo canji.
Gaskiya ne. Haka.
Ta sa wannan a ranta, ta yadda da kanta cewa za ta iya, kuma ta shiga ɗin ta kutsa ta yi, Allah sai ya ba ta sa'a.
Cewa za ta Gaskiya ne, gaskiya. To ni kuma nawa shawarar da zan bata, yana da kyau ƙwarai ki shiga a dama da ke, don muna son mata su dinga fitowa gaskiya. To amma akwai matakai da nake ga cewa yana da mahimmanci ki na ɗaya, in kina da mai gida ki zauna ku tattauna da shi, in ba mai gida idan akwai uba kowa wani dai magidanci dai da za ku tattauna da shi, a tattauna. Kuma zai kyau a faro daga ƙasa.
Kar a ce za a faro daga sama.
Daga sama, haka.
Kuma mu ne miki cirin mata a yau ya ne miki fatan alkhairi, kuma za mu so mu ji tunda kwana-kwanan nan za a kaɗa gangan siyasar.
Haka ne.
So za mu so mu ji Yauwa, kuma tunda a Kano take.
Wace jam'iyya ke mu je mu dangwala. Gaskiya ne, mu je mu dangwala.
To muna miki fatan alheri. To da wannan muka zo za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu da insha Allah mu karkare shirin. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. In dai kuna biye da mu, kun ji dai yanda maudu'in namu yau ya kaya. To a karkare shiri ya kamata mu ba da shawara ga musamman matan da suke so su tsaya takara. Shawarwari da muke gaza in Allah da zai taimaka a dai samu mafita.
Wato ni shawaran da nake son in ba mace idan tana son ta yi siyasa, na farko ki samu confidence da yaƙini a karin kanki, da kuma ki yi tunani duk ƙalubalen da ya zo miki a hanya dama kina expecting ɗin shi.
Haka.
Sannan na biyu, ki zama na cewa ke ce mutum na farko da zaki dinga ba kanki shawara akan cewa lalle lalle ko mata kaya kaza da kaza kafin ma wani ya fara baki shawara.
Haka.
Sannan kuma akwai wani abin da nake so mu duba akan mu mai da hankali, shi wannan magana da ake na mace a cikin siyasa. Mu ma fa matan sai mun haɗe kanmu kamar tsintsiya, kamar yadda mazan suke yi. Once idan mace ta fito yin siyasa, sai ki ga mace yar uwarta ce take yaki ce mata baya na kan cewa wannan ita waye za ta ce za ta yi. Sai ki ga matan mun tattaru da iyalanmu da komai mun je mu dangwala. Idan a ce akwai mace akwai namiji, matan sun fi yawa a waɗanda za su dangwala ƙuri'ar, amma sai ki ga namiji wai ya faɗi. A ita Macen ta faɗi, abun mamaki.
Mace ta faɗi ba? Gaskiya ne.
Sai ki ga wasu matan fa har kwana suke yi a wajen zaɓe dan a farka da wuri a yi katin zaɓe, a yi abubuwa duka. To gaskiya dai idan har muna so mu cimma buri a wannan abu na siyasa na zaɓen mata, dole sai mun haɗe kanmu kamar tsintsiya waje ɗaya. Ki so yar uwarki abin da kika so kanki, kafin nan za mu cimma burinmu da muke buƙata.
To Hafsat.
Haka ne, gaskiya ne. Ni abin da nake so in ƙara akan maganar da Aisha ta yi shine su kansu waɗanda suke cikin mulkin, su kansu waɗanda suke cikin gwamnati. In dai har da gaske ka nemi takara ne don saboda kana so ka samu canji, to ya kamata in Allah ya baka sa'a ka ɗaura ka samu kanka a wannan matsayin da kake nema, ya kamata ka ɗago mata. Don kin ga ko a nan arewacin Najeriya akwai wani gwamna wanda shi yawanci da mata ma yake aiki. Shi ne gwamna, mataimakiyar shi mace ce, sa'an nan kuma ya riga dama tun kafin ya ma hau ya faɗa ya ce shi da mata zai yi aiki,
To da kyau.
Wow.
domin mata su ne kamar foundation, brick wall ne.
Wow.
Gishin haka.
In dai har kana so ka cimma wani buri, idan ka ɗaɗɗaura mata akan wa'annan positions ɗin, yauwa, makaman, to in Allah da zaka samu.
Makamai.
So ya kamata su ma kansu wa'anda suke kan mulki, in dai har da gaske canji suke so su kawo, don saboda mafi yawancin matsalolin ci gaban da muke samu a nan arewa ta dalilin shugabanninmu ne.
Haka ne.
Wannan kishin ƙasan babu shi yanda ya kamata. In ma akwai shi, ba sa irin huɓɓasa su ga cewa an daƙile duk wannan problems ɗin da muke ciki.
An gyara.
So in dai har da gaske in ne kana so ka kawo canji, in Allah ya baka, ya kamata a ce ka ɗago mata
Haka. Haka ne.
Gaskiya ne.
wa'anda suke da interest ɗin, wa'anda suke so su ma su ga sun kawo canji, ka ɗago su, a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai ki ga in Allah da an samu abin da ake so, mu ma mun ci gaba.
To ni tawa shawarar da zan bayar shine na ɗaya, duk macen da take so ta tsaya takara ta faro daga ward level, daga can unguwarsu can ƙasa. Don yawanci za ki ga matan da suke fitowa takara kawai sai ki ga mace ta zo ta ce za ta je House of Rep ko za ta je Senate, ba a tunanin a faro daga ward ko a fara daga councilor.
Scratch.
Kin gane? Sannan a dai ko zaɓen ward da ake yi zamana tana cikin ƙungiyoyi shugabannin ward har a zo ga matakin ƙaramar hukuma, har a zo ga matakin jiha.
Tana cikin
Sannan kuma su 'yan majalisa ya kamata a yi doka. Wato duk surutun da za mu idan ba dokan nan aka yi ba ta 30% affirmative action, wanda a ce a zaɓe tun daga ƙasa har zuwa tarayya a ba da wannan kashi 30 ɗin na mata.
Na mata.
Idan ba haka aka yi ba zai yi wuya a samu. Sannan kuma su 'yan jam'iyyun zamana akwai abin da ake cewa transparent, ya zamana su ba wa kowa dama. Kuma idan an zo yin primaries ya zamana an yi tsakani da Allah, ba son zuciya a ciki. Kamar muka duba maganar da Hajiya ta yi, aikin gan aka zo yin primaries ɗin, kamar yadda ta ce kai baka san ma delegates ba, amma su sun san delegates da waye da waye za su. Kin ga an riga an zazzaɓo waɗanda za su yi, so dama ba za a yi zaɓi ba, za a yi wa mata adalci ba.
Haka ne.
To i zamana cewa idan wannan aka kafa wannan dokar, wato House of Assembly ta kafa har ga national, A ce an ba wa mata nan kashi 30. Kin ga ai tun 1995 aka wannan 30% affirmative action din. To mu Najeriya ko 2% ko 1% ba mu da shi.
Haka ne. Ko 1% ba mu da shi.
Ga ɗazu muke maganar wanda ita har ta tafi 50, ina jin ma ta wuce 50%, wanda 50-50 ake, 50-50, maza 50, maza 50, haka ake mulkin. Kuma kin ga kullum kika duba kashi 50 ka 50 ba, duk a positions, elective positions da komai da na
Maza 50, mata 50.
Na appointment.
Appointment, za ki ga kashi 50 ne, kashi 50 maza, kashi 50 mata. To kin ga a nan zai kuma in aka duba wanda yanda take ci gaba da tana ci gaba nan da nan saboda sun saka mata a ciki.
Kuma Allah ya sa.
Ana magana a ce mata muna da rauni, eh, muna da rauni, wannan ko ba mu taɓa kin cewa muna da raunin ba, mun san muna da rauni. To amma kuma duk raunin mu akwai riƙe amana, akwai tsoron Allah, kuma duk inda mace take
Haka ne. Akwai kishin ƙasa.
Akwai tausayi.
ba ta so a ɓata mata suna, ba ta so a ce mata kaza.
A ba ta
Yawanci wannan ɓacin suna yakan sa mutane ma mata sukan ɗan ja baya da shiga siyasa,
Haka ne.
Wallahi.
saboda mace ba ta son scandal duk inda mace je ta tawo. Saboda haka shi sa in ma kuɗin ake ci, zaka ga cewan matan ba su cika ci ba. In kuma har kai ga mace ta ci kuɗi ta, to za ki ga duk wanda suke bai ta maza ne.
Amfani da ita aka yi.
Su za su sa ta ma hajiya.
Su za su ingiza ta ta zo ta ci.
Su za su ingiza ta.
Saboda haka kuskuren da mata suke shine kawai katsam baka taba jin labarin mace ba sai ta fito ta ce za ta tsaya takara.
Haka ne.
Kuma yana da kyau wanda duk za ta fito takara a tabbatar cewa za ta iya din, tana da makamar aikin, tana da iliminta, kuma tana da waye wanda za ta iya yi, ta san abin da za ta je ta yi, kuma ta san an saka ta aikin da za ta yi. Don wani lokacin za ki ga kawai yanzu wata tana tashi daga bacci ta ce ta za ta tsaya takara, wataƙila ko iliminta bai shiga ba, ko bata ma ba ta da zamantakewa mai kyau ko yawa da ma kalamai da sauransu.
Wanda wannan exposure ɗin ma.
Sannan kuma zai yi kyau gaskiya hukumar zaɓe ta shigo saboda maganan kuɗin da ake kashewa na wajen kamfen, wanda kin ga yawanci mata ba mu da wannan kuɗin gaskiya, kuma yana kawo mata na kasu sosai wajen rashin kuɗin kamfen, tunda za ki ga an kware maƙudai da yawa. Sannan kuma kuɗin da ake siyan fom, kin ga shi ma
Shi ma gaskiya.
Kamar dai wanda ta faɗa yanzu ta ce godfather kake da shi ko
Miliyoyi. Shi ma miliyoyin
yawwa,
kuɗi, in baka da
kuɗi wallahi.
ko kuɗi
wannan ba za ka shiga siyasar ba.
Kuɗin da hankali ma ba zai ɗauka ba.
haka.
Kuɗin ya yi yawa.
To kuɗin siyan fom ma, to me ta tara balle har ta siya?
Gaskiya ne.
To kuma in aka ce ta ba a sai mata kyauta, sai ka ga nan ma yana zame mata nakasa, sai ki ga ana nema
Sai an yi wani sai haka ne.
Za a amfani da ita.
a ɗinke ta kada ta sosai, sai a ki ga ana neman a ninke ta kada dai a samu wai ta yi.
Tunda saya mata ma aka yi. Ƙwarai.
To waɗannan dai ina ga suna ɗaya da cikin mafitan da muke ƙoƙarin mu fito da shi, kuma Allah ya sa dai ya yi aiki. Ban sani ba ko mun bar wani kuma ko za a ƙara.
Gaskiya ne. Maganan da kika faɗa ne yanzu na kan cewa lalle idan har za a ba mu dama 50-50, wato Najeriya ba mu da ko yawwa.
Ai ba mu ma kai 15 ba.
Mu da ba mu kai ma 2% ba.
Mu ko ɗaya ba mu da shi.
To kin ga ba ma a ta maganan abun ɗin mata a Najeriya.
Haka ne.
Ba ma a ta namu kasan. Wato kuma ni ina son mu yi amfani da wannan daman mu ɗan yi wa mata 'yan uwanmu wanda suke da makamai masu ƙarfi a hannunsu, musamman ma da irin matan gwamnonin nan, matan ministocin nan.
Sosai, sosai. Haka. Haka.
Wasu za ki ga kamar yadda na faɗa ɗazu, baki ma fa san wace ce matar gwamnan state kaza ba. At least ko baki fito media kin yi abubuwa ba, a bayan
Baka sani ba.
Za ki iya
fage za ki iya ki ɗan yi foundation wanda za a ce dai kafin dai mijinki ya sauka, a ce ko da 'ya'ya 20 ne sun yi ilimi a ƙarƙashin ki.
Ke ma kin ba da naki gudunmawar. Haka ne.
Haka ne.
Ina ga kaman ba wani abu ba ne ba.
Ba wani abu ne gaskiya.
Yawwa, sai in ga kaman.
To masu kallon mu, gashi mun koro bayani kuma lokacin ya yi halin nasa. A nan za mu naɗe tabarmar shirin a madadin
Hafsat AB Hamza.
Aisha Umar Jajere.
Ni Halima Ben Umar muke cewa a bi mu wani sati insha Allah.
Bisalam.
Bisalam.